Ganta yadda marmar ta ɗan yi kumai. In an shigo da ita kaza, duk uban da ya saya ya sai ruwa. Wallahi in ka saya an ta tsula wani fitsarin, na rantse da Allah sai ga ta koma yar taniniya. To kaga ana ran mama Allah, duk abin da annabi ya faɗa na ƙarshen alkiyama an zo. Duk duniya akwai kamar annabi Muhammadu? To annabi ta yi alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga haram haram tana gudu ana banta, inji annabi. Malam, da Allah an kusa lokacin? Eh? Yanzu da za a yi fakin da tirela kuɗi a daidai nan, a misali ne ba. A yi fakin da tirela kuɗi a nan, a buɗe ta a dinga haram, haram jama'a, wallahi kan goma ta ƙare. Duk yawa shi ta zami wallahi. A? Wai hadda ne, to ni ɗin wannan kirki ne? Duk ba haka take ba. Dan ka ganni ina wa'azi ka san yadda nake malam. Ai in ba da tuba ba malam, a duniya ba dan aljanna. Ai shi yasa wani ga mata ma ya miƙe a lahira a ce tafi aljanna, da kansa zai ce a ci ubana. Wallahi. Dan yanzu wani ya miƙe ma a lahira a ce awa na tafi aljanna, da kansa zai ce a dan kwankwashan. Wallahi. Ai duk duniya malam ba wanda baya sabo sai annabawa. Ko malami ne kaji ya ce ai ba na sabo ce ne kai ɗaya. Ba ta aka duk wanda ya matar da ba ta fa bai rinsa ido. Yanzu gemun ka daga nan ko ya kai babara ka ga mace ka rinsa ido. To ya dai tuba. In ka ga matar dole sai ka dan abin nan. In ta wuce fatakar fataka ka dan leka haka ɗaya kai an yabe ma. In ka faɗa ne ka saba Allah. Shi yasa ka ga wani in ya ga mace sai ya kula mata ido sai ta yi lungu wai da a ɗaya. In ba don tuba ba duk duniya ba za a samu ɗan aljanna ba wallahi. Dan duk aikin da muke a duniya ba zai kai mu aljanna ba sai dai rahama. Dan yanzu in sallah kake takama da ita, mutum nawa ne yake sallah kotan kurciya? Malama, yanzu da za a cika masallaci ya cika dankam, a rufo masallacin, a ɗan yi ƴar ƙofa haka, a ƙofar masallacin a ajiye ma'aikata da bulalai, a samu kamar limamin juma'a na garin nan, a ajiye shi a bakin masallacin haka, ala gafata mala. Nan kuma ga ma'aikata kowa da bulala duk a kuru na masallacin. A ce duk wanda zai fito, ma liman zai ma tambaya akan sallah. Ka zo gaban liman ga ƙwaron gwama. Liman ya kalle ka ya ce, malam, me ya tsarki istinja'i? Tsarki istijmar, sunnonin alwala, fadallan sallah. Ya sallah za ta rikice ba kabli ba ba'adi? In an yi ƙari a sallah za in an rage a sallah ya ake? Sallah ne raka'a huɗu, liman sai raka'a biyu sai ya tusa, alwalarsa ta warware. To kai daga baya ka zo baka samu raka'a biyun ba. Liman sai ya dadimo ka ima ka a limancin, mamun suna da raka'a biyu, kai baka da ko ɗaya. Malam, ya za ka yi ka warware sallah? Dole ka ci ubanka. Wallahi malam. Yanzu da nan wani tsoho sallah mace da shi kabila ta kama shi. Wani yaro ɗan ƙarami irin yaran nan masu basira, masu zuwa islamiyan nan. Yaron sha yake, baba kabila ta kama ka, sha yake tana ina yaro? Ciro min ita. Wai shi ji yake wani ƙwaro ne ma saboda tsabar iskanci. To ashe kaga duk mutumin da yake da hankali ya san alkiyama ta kusa. Duk abin da annabi ya malam, duk wannan abin da kaga ina faruwa, wallahi alamu ne na alkiyama. Allah ya kawo mu da ran mu za mu gani. Ah, me bakan dan ya me ya faɗa? Yace zamanin rikici wa duniya in ya kusato. Zamanin rikici wa duniya in ya kusato, kowa ya sani. Zamanin jin daɗin fasiki ne, mumane su za su tagayyara. Ba a lokacin ake ba? Sannan ne da kannan ne ya iwa ce, ya ce haba samari koshin mashiri, a nan ka sakaifi da dausaƙini fama na zuwa, sai an karga wani maji 80 a je a dawo sha'anin duniya. Faɗa ta malam ba ne maso sai za shi wa duniya. Kada ka taimake da yin gaddama rashin gani na sai ya gaza, yanzu ba a zo ba. Me jarin miliyan 10 sai ya kife ka.
Duk masu kuɗin nan da bashi za su mutu. Dan yanzu akwai mai kuɗin da zai kai bashin talaka sai dai a lahira. Kai kana ganin ya fi ƙarfin abin idan shi ma ɗan jari. Ko ba haka suke ba? Mutum ne fa zai zo da ƙatuwar jin ya fashin a ƙofar shagon ka ya ce ka da Allah ban katin nan na 2,000. Ka ce to Alhaji gari ya ɓata rai sai na fito, shi kenan sai a lahira. Saboda ƙatuwar mota da kuɗin ya kife ka duk da baki za su mutu. To ashe kaga duk mutumin da yake da hankali.
Salamu alaikum.
Alaika salam. Eh to gaskiya sai dai wani lokaci kuma sai mun yi addu'a. Eh, ko ba gaskiya ba? Eh, dan Allah ya haɗa ma tabbatar na baka. Dan ni ba abin da na zo da shi nan. Ko fa malam? Eh, in Allah ya sa mun haɗu sai a bashi. To ashe kaga mallawa sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba, addinin musulunci sai ya kasu kashi 73. An zo ko ba a zo ba? Yanzu kwanan nan wani sabon addini ya fito daga nan haka, wallahi da gemu da gemu suke gaisa. Ai inda ranka ba abin da ba za ka gani ba malam, kuma duk uban da baya yawo wallahi in an faɗa sai ya karyata, ai gaba da mara yawo. Dan yanzu akwai kifin rijiya wanda da an magana zai ce kar Allah an mai addu'a nake zuwa, ka ga nan mai addu'a. Wallahi sabon addini ya fito da sun haɗa sai su yaka asale ne dai. Ya Iliyas. Duk wannan ƙungiyoyin ba su suka haddasa fitina ba. Ai annabi ya ce ku tsaya addinin Allah ɗaya, alarama. Wani ya wada ya ce shaziliya, wani kwantiya, wani jindin lashi, wani Allah damu, wani tsaf, wani katagara, wani ɗaiba, wani haiba, wani fazilo, wani ƙadiyana, wani ƙalaƙato, wani sallar tsaf, wani Allah damu, wani salatan barera, wani kashamandiya, wani allutiya, wani shi'a, wani matsalar barawa, wani izalar Saddam, wani izalar Bush, wani ta ɗan gungu, wani ta Jafar, wani ta Bello Yabo, wani ta Albanan Kaduna, wani ta Albanan Zaria, wani ta Gero, wani Kanda Hadijiyar Lemo, wani Pakistan Tudun Murtala, wani sasan gidan mai raƙumi, wani Kabiru Gombe, wani Samba daga cikin. Kowa in ba a masallacin sa kake sallah ba mushriki ne kai. Har ya faɗa wa musulmi ɗan uwanka ka dinga dariya. Dole mu ga masifa ne. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba. La ilaha illallah sai ka gama sada ya ci mu da yaki. Adda bai ɗakuwa, gadi bai ɗauko a hankali a hankali sai ya raba mu da annabi Muhammadu. Ta yaya zai raba mu da annabi Muhammadu? Farko zai kullu matasa ba su ne ƙashin bayan gari ba. Duk inda matashi yake ana buƙata shi ne ƙashin baya na gari, saboda nan gaba duk tsofaffin mutuwa za su yi, wannan matasan su ne ƙashin baya na gari. To ya ce bari lalata samari, yanzu ka duba ka ga yadda samari suka raga akan kallon ban. Duk inda ƙauye yake, da in ka je karatun dare ƙauye dan kam za ka ga an cika. Amma yanzu baka isa ka je ƙaramin ƙauye ana bal ka sa wa'azi a cika ba, gidan bal ɗin su ya fi gun wa'azin jama'a. Kuma duk abin da za ka yi da nasara sai ya raba ka da annabi, dan dama shi da ture ya ta kudu ya bullo, sannan haka idirka ku ya zo ya samu arna suna yawo tsirara tsirara, isa ne su tambur. Za ka ga mace har da tsaye haka gashin gabanta a waje ba can gani, namiji za ka gan shi gandar gandar haka ina tafiya. Wallahi haka nasara ya samu yan kudu. Ya koma Amerika da Ingila ya kawo t-shirt, ya kawo jeans, duk irin raba musu. Jama'a da Allah an same ka tsirara, aka kawo ma t-shirt, aka kawo ma jeans, baka ci gaba ba. Amma mu da nasara izo arewa dan ubansa bai same mu da kanki da innaki da antakwarya ba, da makata ɗiban lalle, da gwada mai giza da afamaru da gora makaman da ashoki da yashara da haɓa kada. Tun kan bature izo muna gitere ga ɗan wata ga abincin gargajiya irin su ga kani su bincin su karo da rinda su yaɗiya. Tun da sada ya same mu da wannan. Sannan tun kan bature izo muna yin faifai, Allah gafata malam, muna akushi muna kokiya. Sannan ya same mu da tatsuniya tun kan isa mana fili. Tatsuniya kuma ba a yi sai bayan sallar isha'i, haka kakannin mace ka ce in kai ba a yi sallar isha ba za ka zama biri. To ita ce maimakon TV, maimakon a kalli TV sai a yi tatsuniya, sai ka ji ta kamar kallo kaci. In ana yin ta aka samu gwanin tatsuniya sai ga gidan ya cika dankan, tana yin tatsuniya wannan eh sai ga kamar TV da ta shagalar da kai ba.
Sannan kan bature ya zo ya sami mu na wasan gargajiya. Irin su bugu, su furna, su ojiyo jiyo, su laye, wasan yara. Ala gafata mala. Wanda ba zai hana mu sallah ba. Amma ka duba ka ga yadda nasara ira ba mu da annabi. Ka ga ɗan musulmi da riga arna da wandan arna, ga ƙaton takalmi kamar bulu. Wani takalmin kan a kwance zaren an yi raka'a huɗu. Duk abin da za ka yi da bature sai ya raba ka da annabi. Yanzu idan bature ya baka ₦1000 kyauta, to ka kai dariya. Nasara ya zo in raba ku naira dubu dubu, to ka kai dariya. Akwai wani manufarsa. Da ya kawo taki ta yi a saya? Da ya kawo sigari ta yi a saya? Ai kaga ko suga da aka kawo shi ba ta ake a saya ba. Kyauta aka dinga raba suga, shi ko suga saboda bala'in illa suga. Da ba mazar ƙwaila ake sha ba, ita kuma mazar ƙwaila ai rake ne. Ka san ko yanzu ka sha damar rake guda huɗu ba abin da zai same ka sai dai kai ta fitsari. Wallahi, garau ƙara lafiya ma za ka yi. Amma yanzu ka sha suga kamar rabin kwano, wallahi sai an ma operation. To a hankali a hankali nasara ya raba mu da annabi. Sannan annabi ya ce ƙarshen alkiyama za ka ga mata, mata, mata suna yawo amma tsirara. La ilaha illallah. Ai kaga ba tsirara take ba. Akara makalla. Yanzu yarinya ce za ta ɗanka riga rabin yadi saboda tsabar rashin mutunci. Rabin yadi za ta ɗanka don ƙaderiyar budurwa. In ta miƙa ana ganin cibiyarta. In ta sunkuya ana ganin tudun duwawunta. Shatin dress ɗin ana gani. Sannan ɗin duk ana hango komai ɗan shatin yalla. Ana ganin komai. Kuma in ka ganta alaramma sai ka rantse da Allah tare ce ke ‘yan mambulu nan ka safiya ce ‘yan malam sa'idu. Kuma in lokacin sallah ya sai gan uban a sahun gaba a ɗaya ne ta sau kashe ɗan ya shigo kar ya samu ‘yan kafa. Sai ka shigo uban kafa. Duk da shi ya sa zinace zinace yawa. Yarinya ta ɗane ta fito da surata, shi kuma ƙato ba shi da kuɗin aure. Dole iya gare ta da kuɗi izina. Sannan annabi ya ce idan alkiyama ta gabato za ka ga wawa ya zama shi ne mai mulki. Yau da za ka rubuta alkur'ani kai ne wasali ko kansila ba za ka yi ba. Ka san qawaidi akarabi ishmawi zuwa risala askari Bakari farmakandi Ibn Majah duka haddasu da Allah bai ka aina. Ka ce zan tsaya takara a ce wace makaranta kai? Ka ce na rubuta alkur'ani uku. Sha za a ga mahaukaci a aina. Amma ko baka iya kulku wallahu ba sai a yi makan toma. To ka ga mun ba alqur'ani mu ɗan arewa. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba akara maka Allah ma Allah sai ka ga rashin tsari yawa. Duk wanda ya aure baya tsare matarsa in ya shekara 100,000 ina sallah in ya mata aure ta tabiyar aka yadda ta yi a basa larura. A basa larura. Yalla. Yaron na haka na faɗa wani Ustaz ya yi aran nan kana da ɗala. Na ce ai ban kai ku ba. Yadda kuke tara matan aure. Ba ai kife ku suke ai. Kai ne malamin mata ka inji Annabi Muhammadu. Dan ko kai ne karatu ya tsire ma kaga ba zai samu ba in ka haddace kulhu wallahu daidai. Ka iya kai fatiha ka iya tada iqama sallah. Sai ka waƙar ka shigo kasuwa. Ko a Madina ka yi limanci inji Annabi. Ba abin da mace za ta yi a duniya ta samu aljanna, mace ko Qur'ani 1000 ta rubuta an ba ta mijinta ya rubuta ce inji Allah. Ku tsare matan ku a gida, a gefen gado ma ka iya biya wa matarka da ka gama biya karatun sai ka abin nan ko ba ta riƙe ba. Wani karatu mace za ta yi? Allah ya halicce ta ta bauta mijinta. Amma ku tara matan aure sai an samu jajaye a sa abincin gaba. Amma ya ta sa'alu ka gama ta aure amma ya ta sa. Allah ya sa mu ga Annabi Muhammadu.
Eh, amma fa makarantar matan aure ba haramun ba ne, halal ne. Eh, ai halal ne, an yadda mace ta biya wa mace. Eh, amma wani ƙato da doguwar jallabiya da gajeren wando saboda rashin mutunci da zargegiyar jela ya tsaya a gaban matan aure. Bayan annabi ya ce mace ma muryarta ma ba a ce a ji ba. Balle ta je gaban ya sai ya bi amma ya tasa to ko karatun sallah za ta yi muryarta ma Allah bai ce a ji ba. Saboda kar wani in sha'awata sai mijinta. Duk inda makarantar take kuma za ga rubutun dama a sama suke saboda laifi hannunki akan harafi. Ka san kuma mace ta daga hannu ya ta abu. Leka za ta yi wallahi. An san komai. Yalla. Allah ya sa ga Annabi Muhammadu. Ba haramun ba ne kuma da Allah in kana so ka san dan mata suke karatun. In malamin matan aure ya tafi kamo ruwa duk ka ɗebe matan auren ka zuba gadda kan ya zo. Ya nemo ajin ya ji yana wa kunna na kuru. Yalla! Sai malamin nan mugun ɗan iska ne gyaran garaya ne. Ya annabi ya ce in za ka yi wa'azi ka yi wa'azi da hikima. To kar ka ɓata dai kana a'udhu billahi ba za ta tashi lafiya ba ina ɗan sanda to me ma. Allah ya tsara wa alƙur'ani daraja ba ku ce komai ba. Malami ya fi sarki, malami ya fi gwamna, malami ya fi shugaban ƙasa. Abin da yake ci malamai faɗai ba za ka san da malamai a ƙasar nan ba Allah sai azumi ya zo. Wata 11 rediyon Kano kiɗa, Kaduna kiɗa, AIT kiɗa, amma in azumi ya zo a nan za ka san da malamai. Mu dama ai ba su ɗauke mu malamai ba. Ina ala gafata mala sai dai mu inda muke wa Allah godiya. Da ita wallahi tallahi gaskiya ko a kaina ta zo sai na faɗa. In gaskiya ta zo a kaina zan faɗa. Malama a musulunci mata aure an yadda ta fita biyar. A faɗa fitar. To in baka san mata aure ba wanda aka ɗaura aure da walin amarya nawa kenan? Da walin ango, da sadaki, da shaidu daga mutum biyu zuwa mutum 1000 ya tace matar sunna Annabi Muhammad. To a musulunci an yadda ta fita biyar ana ramma. Fita ta farko ya halatta idan ana gobara ta fito daga gidan mijin. Ya halatta idan ana yaƙi ta fito ta da 'yan gudun hijira. Ya halatta in ba ta da lafiya a fito da ita a kai ta asibiti neman magani. Sannan ya halatta in ta mata a yi mata wanka a fito da ita a kai ta kabari. Na rantse da Allah wani ma da matarsa yake zuwa gona. Ka san kautu wanda ije gona da matarsa in ka mata kaka je lahira. Kar ma ka mutu. Ka ɓuya. Allahu akbar. A da wani ɗan almajirai ya ce ba gun ɓuya. To ana fara ne shi mai da yaƙi wani ma matarsa tana ɗauka ciki zai kai ta asibiti. A dinga ɗura mata ƙwaya, wani cikin ake aunawa kakanka an mai folio. Daga nan yake tafiya Kano a kafa dan mai fal. Ai mata aure ma ta iya folio in dai kana son arewa, kana ƙaunar arewa mai son arewa, raƙumi ya. Duk ba su suke sai kibin mu. Da zo kasuwa ƙauye da kyamara duk su ɗebi talakawa su tafi Amerika da Ingila. Su ce ana shan wahala su karɓo tallafin su ɗure aljihu. Malam mun san komai. Ta hanyar fuskanci wallahi tallahi mun sani ba za mu yi ba saboda lahira. Kasuwa kawai za su zo da kyamara. Allah gafata malam kuna cin kasuwa da ƴan kyamararsa yana ɗan haskawa da ya ɗan tattare rikodin sai a hau jirgi su ne Dubai su ne Amerika su ne Ingila su je su ta watsa mutane. Ya wannan talaka ne a bala'i suke yanzu nan a hasko ma a fitila ya dole a ce muna cikin hau. Wallahi ka ga mutum ya ce ne malam wando da bai riga daban ka ga mutum shi kadai ina tafiya yanzu kamar kiransa ake saboda talauci. A firgice ko ka ji mutum yana wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗu ba shi da komai a tsakiya. Ba dole ce sama da ƙasa ta haɗe ba malam. Malam yanda aka shiga wannan kangin malam yanzu wani anan da aka wanke kiyama a hannunsa isu wallahi busa zai da a mutu. Ya tashi ba matsala biyu ala ramma ga kahon kiyama a hannunsa wani ya wuce da rafo. Rafo. Yawwa Rafo irin tan ƙarerriyar ɗin nan ya wuce a raba. Kai kuma baka da matsala biyu. Wallahi busa za ka yi da a rasu. Alƙur'an. Malam, mutane fa suna maki. Wallahi yanzu ran nan a dawa na wani limami ana jira ya sallama. Bayan magaraba sai aka ji ya ce Allah ya sauke. Wallahi aka ce arama ka sha'afa. Ce ku haƙuri. Nan aka ce ya da hula aka bi sahu sahu, to talauci ina guga duwawan jama'a. A ɗebi kuɗin mu a tafi Amerika, a ɗebi kuɗin mu a tafi Ingila. Ka ga mutum ya gina tun ƙareren gida, maƙocinsa ya kwana da yunwa, tun muna cikin hau. Maƙoci da maƙoci za ka ga ba shi ya ci abinci ya koro shinkafa a kwata don 'ya'yanka su gani. Allah biya. To ashe ka ga talaka iba Allah, ka bi uwarka ka bi ubanka, dan ni ina jin haushi a ce talaka ya tafi wuta. In talaka ya shiga wuta to yayi asara. Ka taho a gyara, ka tafi alkoro. To amfanin zunubi romo ba kira mai zai ci gawai. Duk abin da za a sha iskancin babu. Inda wani mai kuɗin yake kashi ya fi inda kake kwana. Karen gidan mai kuɗi ya fi talakan Najeriya jin daɗi, billahi lazi. Karen gidan mai kuɗi in bai fi talaka jin daɗi ba, Allah ya tsina. Ka je gidajen, wallahi kara. Na ga karen 2 miliyan. Na ga karen miliyan 3. Na ga mutumin da ke siyo kare, billahi lazi la ilaha illa huwa, kullun karen su ya cika biyu uku. Ba fa kaji na gida ba, na gidan gona sai ya ci uku. Yanzu nan wani rabon da ya ci sun ya kaza, billahi lazi ko da sallah ma ba zai ci ba. Abin da zaka shekara 4 kana kiwon rago, wani katon ya cinye kai ka ci babu. Ka ce ya zaban ya fi zago, ƙarya kake, rago ya fi talauci. Malam, ƙasar nan fa sai abin da Allah ya alarama. Talakan arewa ina cikin masifa. Mu ne iyayen fatara, komai sai kaka. Sabon keke ne he kaka, san 80,000 za a sai da arewa sai an tafi kasuwa mutum huɗu. Allah, Allah ka, Allah ka rufa mana asiri. Da dangin uwa da na uba an bi 80. Yiwu ya sa za a kai mutum huɗu, yiwu an bi 80 kasuwa. Allah, Allah ka rufa mana asiri. Allah ka rufa mana talauci. 80 ɗin. Shanun ma sai dai a loda ƙosassu. A je Legas a cinye nama a dawo da kitsan arewa saboda sarkin mayu a nan yake. Ko kaga an baje kayan matattu a kasuwa ana ƙararrawa kilin kilin, kaga ɗan arewa ya ɗaga ƙaton wando ya ce wannan zai kwari. Duk duniya ba inda ake sayan kayan wahala irin arewa. Billahi lillahi. Kuma duk gwanjan nan kyauta ake kawo shi. Wallahi tallahi kyauta ne. Duk gwanjan nan da ake yi oda sa, billahi lazi ƙasashen waje mutanen mu ne suke kife su je su tallata ya matalauci ya ƙasa kaza kaza. Nan turawa da yake suna da dan imani, wani ibada wando, wani ma ya dan ɗauki kuɗi kyauta ya sa a wandan ya ce gashi a kai ƙasa matalauciya. Duk ƴan gwanjan da kaje ana samun tsuntuwa a wandan gwanjo. Duk su suke sakowa saboda a zo a taimake mu, gashi ya zama mana abin ado. Talauci ina guga duwawu mana cikin hau. Yanzu wani a nan bai taɓa ganin miliyan 1 ba tun da a dangwali yawo a ce nan miliyan ne, sai dai ka ga a inda ranka. Duk sun kwashe kuɗin. Ka ga mutum ɗaya ya kwashe abin da mutum 100 za su ci. To ni inda duniya kuma take birge ni, inda take birge ni, ala gafata mala, da yake za a mutu. Mutuwa ita ce take taka musu birki. To duniyar ne. Yau da karatu zai hana a mutu alarama, da karatu zai hana a mutu, ina Malam Nasiru Kabara? Ya mutu ya ba Alƙur'ani 4,100, ya rubuta Alƙur'ani 16. Tun malaman Afirka ba a samu malamin da ya mata ba kayan karatu kamar Malam Nasiru Kabara ba. Yau yana ina? Yau da faɗar gaskiya za ta hana a mutu a karatu, ina Ƙala Rawi, ina Malam Jafar? Yau da iskanci zai hana a mutu a Kano, ina Barau Ƙwallon Shegi? Yau da kiɗa zai hana a mutu, ina Shata, ina Ɗan Ƙwairo, ina Sanan Ɗan Ƙwairo, ina Mamman Duka, ina Mamman Lalla, Sa'adu Bori, Haruna Uji, Allama Kahu, Hassan Waya, Audu na Gwagwa, Ɗan Tsoho mai gaba, ina Sule Gurgu? Duk iskancin Sule Gurgu ya tafi lahira. Wanda a sifika Sule Gurgu za ka ji yana ba dan farin wata ba. A wasu ko? Sule Gurgu?
Ai tun daga Galma gidan Rindi tun fafi ma da ran fatawa difa gidanmu na caduwa dan gado Maradi har ya mai bakin soni ba a samu ɗan iskan maka da irin Sule Gurgu ba. Mace 40 matan Nijar, wallahi haka za a jere ne mata 40. Nan mace 10 nan 10 ana kaɗa kwankwaso ana rawa yana buɗe baki kamar ba zai mata ba. Wannan ta zo duwawanta idafa idan ya gama dafa dafa mala'ika ya dafe shi. Yau in kai ɗan wasan Hausa ne ina da Mama Sau, Malam Mamma Alhaji Loko Doron Maje Karo da Goma tambaya dan kurma Barmu, Katako da Ahmed Isna Hukijai, Balaraba ta Kaduna, Kabuwaya, Ali Baladi da Fure Balan Zulkibul Muhammad yau ta kulu kaura na Ibro, duk sun tafi lafiya. Duniyan ne, yanzu da Allah malam ina ɗazu. Ɗazu da yamma da Allah tana ina, sannan muke sallan nan tana ina. Duniya zancen banza. Amma ka ga mutum ina wani turo lokaci yana kurewa wallahi tallahi ya ci mutuwa ba wanda bai ci ba alarama. Ya ci sarki, ya ci tsoho, ya ci ɗan iska, ya ci mutumin kirki. Dan girman Allah yau da sarauta za ta hana a mata ina Bayero, ina Abdullahi Bare, ina sarki Sunusu, ina sa Usmanu na Gwagwa, ina Gwagwa. Saboda Annabi Muhammadu to Allah ya biya, Allah ya ƙara arziki, Allah gafata mama. Yau da kuɗi zai hana a mata ina Sallau Musa. Yau da kuɗi zai hana a mata ina Alasan ɗan tata. Yau da kuɗi zai hana a mata ina Zakare mai goro, ina Zuriya da Bello, ina Alhaji na Baba, na Baba Badamasi. Duk sun mutu sun koma ga Allah. Wanda Alhaji na Baba Badamasi tsakanin Kano da Abuja gida 3,000 ya bari. 3,000 ba fa matsuguni ba gida, ka san akwai matsuguni, gida mai ɗaki huɗu. Matsuguni ne. In an yi sallama na falo ma ina ji. Ƙaton gida wanda sai an tura gate, zuwu a tura gate, sliding door. Zuwu a tura gate. A shimfiɗ. Cib ba ta shimfiɗe ciki ba a san tana ciki ba. Wallahi 3,000 zunzurutun kuɗi da aka raba gado, ya sama ƙarama mai kashi a kan fo, abin da ta samu a gado miliyan 80. Amma da ke duniya ‘yar akuya ce, shi ko kusa bai ɗauka ba haka ita ba lahira. Yau da kuɗi da sarauta zai hana a mutu, ina ɗan Kabo. Inda kuɗi da sarauta zai hana a mutu mala, da ɗan Kabo bai mutu ba. Dan ko kurma aka ce ɗan Kabo zai ce jirgi. Abin da ɗan Kabo zai mutu ita da jirgin sama 35. Wallahi, tallahi. Allah ya ji kan ɗan Kabo. Mun amfana da arzikin sa. A amfana. Eh? To ruwan da ya dake ka. Na je na karɓo na ƙara yagowa. Alhaji Adamun Kabo, Allah ya cika fa. Wa. To, ai an kai wata biyu ana zaman makoki. Wallahi. To in kaga mutum ya mutu an naɗe tabarma kwana uku talaka ne. Uban wa zai wani ba su. Yan makon zauna wani mai ɗan gemun ne zai ce jama'a assalamu alaikum. Sa zai annabi ya hana zaman makoki bai garin fa ba. Amma in mai kuɗi ya mutu in ana cin wara wallahi sai a daɗe ana zaman makokin. Dan shi yasa ka ga yanzu yan birni ma da onga suke yawo a jihu da gishiri saboda zaman makoki. Wallahi. Ana cin shinkafa ana kuka. To Allah ya san alhayu ne yanzu ba mana onga. Yalla. Allah ya samu ga Annabi Muhammadu. Wallahi ala ramma Alhaji Yahaya. Abinda ɗan Kabo i mutu. Abinda ɗan Kabo i mutu i bari jirgin sama 35. Shine hakimin Kabo, Jarman Kano, Sardaunan Kaburu, Galadiman Fancin Cib Aji na Abu. Da ɗan Kabo i mutu tun masu kuɗin ƙasar nan ba wanda bai zo jana'izar ɗan Kabo ba. Ta Ɗangote, su Garba Idi, su Aminu Dogo, su Gali na Abba, su Ibrahim Lata, su ta Amma, su Bello Mai Tama, Kwankwasa Ganduje, su Dalhata, su Fafarawa, Ahmad Ma'ada Malaka Talla Bakar Abba, su Hamma Garko, su Lima, su Ɗan Hassan, su Ɗan Lasa, su Bala Kosawa, su Almaka Maza, su Ɗan Zago, su Baba Sarai, Mangal Shaka Babu, Baban Gida Buhari, Kawu Sumaila, Badar Babura, Masa da Bukar Abba, Samaroki Inna Mani, Farfesa Jere Gana, Malam Magaji Ɗan Bata, Wa Maku, Rahamaniya Sokoto, manya-manyan mutane. Amma da ke duniya ‘yar akuya ce, ta ga yanda aka yi wa ɗan Kabo.
Allah wadaran duniya, jirgin sama 35. 35. Ka san ku a duba yan busassu ma kamar mu nan duk a sai da busassu irin ma haka in mun sai jirgi Allah zina. Eh dai ko kamar irin ka. Yalla. Eh dan ni ko kura ya dai talaba. Wallahi ko yanka na aka ba zan cika langa ba. Eh ai ya sa ka ana ce min kuikuyan kura.
Allah ya kare ka gaskiya.
Kashe ka alhaki barin ka ta kai. Wallahi. Eh yaron na wani hakimi yana wa'azi ya ce wallahi tala ina ana ramman nan yake ne wa'azi. Yana sai ranka ya ni ne ya ce kai kaman waje ne wa'azi yana faɗa gaskiya na zuwan ka mai sadaka na ce wallahi ranka ya dalle ne ya ce yayi mamaki. Wallahi malam da ɗan kabo in mutum da ke duniya yar akuya ce alaramma haka aka tuttuɓe shi ba continuous discussion ba final discussion ba koma je ba rafo ba marado ba jirgin sama ba AC ba katarkabuta ba ruwan jus ba lakasida ba izzatu. A duniya aka samu, a duniya aka basu. Dukkan wata rashin zamana lahira amma duk mun manta da kiyama. A sha giya, a yi zana, a yi tata, a yi bandan uba, a ta kashi. Kuma sai da mana ta yi mashari gona magara Allah ido mu ga tsinan. Iya mai ƙauna Annabi Muhammadu ya haka da hannunsa. A je ka. Sai na riƙe malam je ka ka iya tafiya iya masu ƙauna Annabi aka ci. Sai haka da hannunku dole a mata a masifa malam. Dole ka ga mutum talauci ina guga. Ka ga uban tiyobo ne a jikin sa biyu ya dage ba guga. Amma ana je ka. Wannan ran da ka sai shadda ba a san iskancin da za ka yi ba. A san wani mugun ɗan iska ne. Talauci ne yake rage barikin jama'a ku yi haka da hannunku. Ai duk kuna son wani abu a gun Allah ko? To ku yi haka da hannunku. Idan liman ya ce wala dali me ake faɗa? To addu'a ta farko za mu shafa. Allah duk mutumin da ya buɗe hannunsa a gunnan haɗarin mota.